Bismillahi Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 16. Tsanar da bata taɓa wani ɗan adam a baya ba, haka ta ji tana ma Saifullahi. A daddafa ta shige bayi, domin ji take ba za ta iya ƙara minti 5 ba tare da ta yi wanka ba. Haka ta yi wankan tana mai fatan ba za ta fito ta same shi a ɗakin ba, amma abin takaicin, tana fitowa ta ga ya kunna wutar ɗakin, ya yi rashe-rashe a kan gado yana waya. Kallonsa ta yi cike da takaici, jin yana furta, "Haba mana Ayush, kin san yadda nake son ki kuwa? Ke kaɗai ce macen da nake ƙauna, sauran matan ai suna suka tara." Ita dai Amatullah ta kawar da kai ta buɗe wardrobe don ta ɗauko rigar bacci. Dan tsabar tsanar da ta yi masa, ba ta ma son ta maida wadda ta cire. Jin Saifullahi na faɗin, "Albishirin ki to, baban Sasa ya amince, next week za su zo a kawo kuɗin aure gidanku." Cak Amatullah ta tsaya, yayin da wani sabon jiri ya shiga kwasarta. Har sai da ta samu waje a gaban wardrobe ɗin ta zauna dirshan. Saifullahi ko da ya lura da halin da magana tashi ta sa ta, sai ya shiga jaddada soyayyarsa ga Ayush, yayin da zafafan hawaye suka dinga mata zarya a idanu. Nan ta riƙa neman taimakon Ubangiji, har ta samu ta ja ta doguwar riga da Allah ya sa ta kai hannunta kai. Tana riƙe da rigar ta bar masa ɗakin. A falo ta sa kayanta, ta nemi kan doguwar kujera ta kwanta. Magana Saifullahi na mata yawo a kunne. "Albishirin ki to, baban Sasa ya amince wani satin za a kawo kuɗin aure gidanku." Dole dai ta san yayi ne don ya bakanta mata rai, kuma ya ci nasara ƙwarai da gaske. Tana mai tuhumar baban Sasa akan amincewa da yi akan auren Ayush. Dole dai ba za ta yadda ba har sai ta tabbatar da maganar tukunna. Don kuwa idan haka ne, baban Sasa bai kyauta mata ba, cewar Amatullah cikin ranta. Tana ji Saifullahi ya fito daga ɗakin ta ya koma nasa, amma ta kasa tashi ta koma, sai wajen 3n dare bacci ɓarawo ya sace ta. Washe gari ta nemi izinin zuwa gida idan ta tashi daga makaranta, amma sai ya hana. Da haka sai a waya ta samu ta yi magana da Gogo. Yadda Gogo ke mata hanya-hanya game da batun auren Saifullah, ya daɗa tabbatar mata da maganar haka take. Gaba ɗaya ta rasa nutsuwa, hatta lectures ɗin ranar kasa ganewa ta yi. Gashi Saifullah ya fito mata da wani sabon salo na neman haƙƙinsa duk dare. Kuma bayan ya gama, ya kira Ayush a waya, tana ji tana gani. Idan ta yi magana ya ce matar da zai aura ce, ko za ta hana shi abin da Allah ya halatta masa. Ranar da abin ya ishi Amatullah, ta yanke hukuncin zuwa gidan su baban Sasa, sai ta tarar da Saifullah ya riga ta. Ya je wai baban Sasa ya kira Amatullah ya mata nasiha. Jin zai ƙara aure gaba ɗaya ta tayar da hankalinta. Shi tsoron sa ma kar wani abu ya same ta ko ɗan da take ɗauke da shi. Dan takaici ma kasa magana ta sai hawaye kawai. Shi ko baban Sasa sai ya hau magana ya yarda da shi, musamman yadda ya san mata ke ɗaukar maganar kishiya. Tuni ya shiga mata nasiha da rarrashi, har da cewa kada ta bashi kunya, yana yabanta sallah ta kasa alaula. Hajiyar Saifullahi ko da Gogo ta takura Amatullah ta je ta gaishe ta, sai ta hauta da faɗa. Har tana faɗin ba a auren ita ka aure ta? Wannan tashin hankali da kuma ɗan laulayin da Amatullah ke fama da shi, ya sa ta zama koma baya a makaranta. Gaba ɗaya ta zama mara nutsuwa, don koya ta yi karatun ma ba ko da yaushe yake shiga ba. Haka kuma tana yawan fashi saboda rashin cikakken lafiya. A wani asibiti na gwamnati Saifullah ya mata rijista na awo. A cewar shi abubuwa sun masa yawa, ba zai iya kai ta na kuɗi ba. Aure ne a gaban shi, don ko ba gaisuwa ba, hatta ranar auren shi da Ayush an sa. Wata 9 cif. A wannan hali jarabawa ta gabato, har ta yi ta gama a daddafi. Cikin Amatullah na da wata 8 aka kafe musu result ɗin first semester. Haka kuma ana saura sati 2 su fara exams ɗin second semester. Da idan ta ji mutane suna kiran sakamakon jarabawa da dodon bango, dariya take yi. Amma wannan karan ta tabbatar da zancen su zahiri ne. A daddafa ta iso inda ake manne musu sakamakon sanarwa, wato notice board, bayan sun ji labarin amanna. "Wannan ai mugunta ce. A rasa yaushe za a manne sai ana saura sati 2 fara jarabawa?" Maman Jafar ta faɗi cikin mita. Da isar su kowa ya shiga duba nashi. GPA ɗinta ta duba kafin komai, wanda hakan ya girgiza mata kayan ciki. Don kuwa 1.26 ta gani. Tana matsa ramin gaba na CGPA ta iske 2.13. Motsin da yaron cikinta ke yi bai sa ta duba sauran darussan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa, yayin da ta zauna a ginin da aka yi wa fulawoyi da ke gefensu. Kowace jarabawa ta fita da 4.51 ɗinta. Duk wanda ya santa, an santa a matsayin ɗaliba mai daraja ta ɗaya, wato first class student. Addu'a ta shiga yi a zuciyarta don neman ɗauki da agaji wajen Ubangiji. "Muguntar ABU yau a kanki Amatullah. Ba fa zai yiwu ba," cewar Maman Jafar.
Da ita ma sakamakon ya rikita mata hankali. Kin manta C courses uku muka yi? Kuma duk kin ga ban zace 47 ba. Amatullah ta ce cikin ƙarfin gwiwa. Even though, mu ma muka samu B balle ke? Ni da kai na ba wai kasancewar su C courses ba. Kowannen su lamba uku, 3 credit unit gare shi. Sannan 10 prerequisite ne fa. Amatullah, ta so mu je mu ji ina matsala take. Maman Jafar ta ce tana kamo hannunta. Bata ce komai ba, sannan bata miƙe ba. A cikin darasansu bakwai ta ci guda biyu, ta faɗi biyar. Wanda duk san mai santa, bai da abin da zai ce da ita da ya wuce za ta sake maimaita aji uku. A rayuwarta san bata san wani abu wai shi damuwa ba, sai a 'yan watannin baya. Shafo cikinta ta yi cike da so da ƙauna abin da ke cikin, duk da tana da masaniya yana da hannu a faɗuwar jarabawarta. Allah ya fi mu sanin daidai, Maman Jafar, ta faɗi tana murmushi. Ba ƙawayenta kaɗai ba, gaba ɗaya Faculty of Pharmaceutical Sciences an girgiza da sakamakon Amatullah S. Jamo. Malama da dama sun girgiza saboda an jinjina a ƙoƙarinta a shekaru biyun farkonta na jami'a. Sai dare ta samu ta kira mahaifinta. Bayan ta kammala duk wani abu da ta san Saifullahi na buƙata, sannan ta shige ɗaki. Kuka sosai ta yi masa tana faɗa masa sakamakonta. Babanmu, saura sati 2 jarabawa. Ko na yi ba zan gyara ba, sai ma na ɓata. Wallahi komi ban iya ba. Babanmu, kar a yi withdrawing ɗina. Ta faɗi cikin kuka mai tsima rai. Ya yi shiru yana sauraron ta. Dan shi ma san bai san ta inda zai kamo bakin zaren ba. Ya daɗe da sanin tana cikin damuwa, ɓoye masa ake. Hakan yasa yake mata aiken kuɗi lokaci zuwa lokaci. A ina kike zuwa awo? Ya samu kansa da tambayar ta. Shiru ya biyo baya, don ba ta son ta yi masa ƙarya, kuma ba ta so ta sa shi a damuwa. Ki samo medical report, sai ki deferring ɗin semester ɗin. Insha Allah shekara mai zuwa za ki dawo kan daga-daganki. Ya ce ganin ta yi shiru. Da haka ya ci gaba da mata nasiha yana mai faɗa mata muhimmancin da ke tattare da lafiyar ta fiye da komai. A haka suka yi sallama. Cikin ikon Allah da taimakon wata malamansa Dr. Ma'azatu Usman Ela Yakub, ta samu ta yi deferring ɗin semester ɗinta. Hakan ya sa ta daina fita makaranta. Ciki ko kullum sai ƙara girma yake, yayin da motsinsa ya zama mata kamar abokin hira da kuma ɗebe mata kewa. Idan ya motsa sai ta shafo shi cike da ƙauna tana faɗin, "Ubangiji Allah ya nisanta ka da mummunan halin mahaifinka." Wani lokacin kuma ta shagala wajen bashi labarin duniya. Ka ga rayuwar duniya da daɗi, amma cike take da ƙalubale. Kar ka dami, ina son ka, ba zan taɓa juya maka baya ba. Ire-iren hirarrukan da take yi da cikin nata kenan. Wani lokacin ta bashi jinsin mace, wani lokacin na namiji. Banda pad, zaitun, sai riga ƙwaya ɗaya, bata sai komai ba. Su ɗin ma da kyar ta iya fitar da kuɗinsu, don gaba ɗaya ba ta da hanyar samu. Saifullahi kuwa ɓangaren da aka tura shi aiki babu wani tsauri, yakan yi sati 2 bai je Abuja ba, idan ya je kuma baya wuce kwana 2 zuwa 3. Ko da cikinta ya cika wata na 9, babu abin da take sai addu'a. Sosai ta riƙe ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika astaghis, saboda samun sauƙin haihuwa. Yadda Saifullahi ya mai da hankali wajen kammala gininsa, a cewar sanan Ayush za ta tare, har mamaki yake ba Amatullah. Ganin gaba ɗaya bai wani hoɓɓasa wajen tanadin haihuwarta, tun daga kanta har zuwa na jariri. Hakan ya sa ta sadakar tabbas Saifullahi ba ƙaunarta yake ba. Duk halin da take ciki baya dubawa, haka yake kwasar roman sadakinsa. Kuma ita ma bata taɓa hana masa ba, saboda ta riga ta yanke ƙauna daga samun wani jin daɗin aure. Ta ƙaddara a ranta, ƙila ma cikin ya zama ajalinta. Ki dage da addu'a sulhu da ƙulla soyayya tsakanin mutane. Shi ne shawarar da gwagwarta take bata a duk lokacin da ta kai mata kokenta. Hakan yasa take kame bakinta tana yin shiru, amma bai hana ta yawan maimaita addu'ar ba. Tana yi ne don samun salama da soyayya a gidan aure. Ta san alƙalamin ƙaddararta ya riga da ya bushe, amma wani sa'in takan ji ni'ima da rahamar Ubangiji ta lulluɓe ta. Ana saura kwana 3 su koma makaranta sabuwar shekara, ta fara naƙuda. Da farko bata ɗauka da gaske ba, sai da ta fara jin ba za ta iya jure zafin ba. A hankali ta isa ga Saifullah, wanda ya zauna ya tasa ta a gaba yana kallo, yana ta wani ƙyaƙyata dariya. Yana yi yana jefa cincin ɗin da ta masa a baki. Ya Saifullah, ka taimaka ka kai na asibiti. Ina ga haihuwan nan ce ta zo. Ta faɗi tana cije leɓe. Ya kalle ta a sheƙe, wanda hakan ya daidai da ƙarar wayarsa. Bai kula da ya bata amsa ba ya ɗaga wayar. Babe, how far? Ya faɗi. Wanda hakan ya tabbatarwa da Amatullah Ayush ce ta kira. Nan ta ji wata murɗa ciki da bata san lokacin da ta durƙusa tana mai ambaton wash ba. Maimakon ya kula ta, sai ya tsallake ta ya fice daga gida. Hawaye mai zafi ya zubo mata. Gaba ɗaya ta sadakar a wajen za ta cika.
Don ba ta da mai taimakonta sai Allah. Tana cikin murƙususun ta jiyo sallama. Ta yi hamdala, don ta san in ba Allah ba, babu wanda ya turo mata ɗauki. Maƙociyarta ce ta shigo sa caji, nan ta ganta cikin naƙuda. Subhanallahi, Fam, kashe kanki zaki? Ta ce tana tallafo ta zuwa kujera. Bari na ma baban Huda magana ya kai mu layin sarki, ta ce tana mai ficiya. Ba tare da ta ɓata lokaci ba ta dawo ta kamo Amatullah ta taimaka mata zuwa cikin mota. Sannan ta koma ta ɗauko kayan da Amatullah ta faɗa mata inda ta ajiye. Asibitin Primary Health Care da ke layin sarki suka nufa. Da kyar aka amince ta haihu a wajen, saboda ƙa'ida ba sa karɓa haihuwar fari da wacce ta yi fiye da biyar. Bayan doguwar naƙuda ta kusan awa 3, Amatullah ta sanɓalo ɗanta, wanda faɗuwarsa asibitin ya karaɗe ko'ina da kuka. Nan a take aka kimtsa ta, aka ɗinke ƙarin da ta samu, sannan aka kai ta ɗakin hutu. Saifullahi kuwa fitar da ya saƙo ya amso na wani leshi da Ayush ta sa ya siya mata, don sawa a akwati. Yaya take sai da leshin har 150,000. Can gada ɗan magaji ya ƙarasa ya same su, inda za su wuce Abuja daga Kano, suka tsaya suka bashi saƙon. Don a hanyar dawowa halin da ya bar Amatullah ke masa gizo. Na ya tana da zancen mai naƙuda, ƙafar ta ɗaya a duniya ɗaya a lahira. Hakan ya ƙara masa matsanancin tsoro, ya ƙara gudun motarsa zuwa gida. Kamar yadda ya sa rai tana ciki, ya zaci ganin gate ɗin gidan kamar yadda ya bar shi. Cikin sassarfa ya isa gidan, amma babu ita a falo inda ya bata tana murƙususu. Ya shiga ɗakuna babu ita. Ya duba bayan kicin babu ita. Take ya ji wata zufa na keto masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shiga ambata yana zagaye kowane saƙo na gidan. Sai kuma ya ɗauko ya sai kira ta, amma sai ya ji ƙarar waya a ɗaki. Addu'a yake ba ƙaƙƙautawa, dan baya san abin da zai haɗa shi da Baba Anas a wannan mara. A haka ya fito zuciyarsa na bugawa da niyyar zuwa Samaru, dan yana da yaƙinin can ta nufa. Ya fito kenan iske maƙwabcinsa na shirin shiga motarsa. Injiniya, ashe kana gari, ya ce masa bayan sun yi musabiha. Eh wallahi, amma shigowa ta gidan kenan, na fita da safe, ya faɗi yana mai saurin tada mota. Can layin sarkin zan je dama, amma tun da can kai, ga wannan ka kai musu, na san za su buƙata. Ya ce yana mai miƙa masa filas ɗin ruwan zafi da kula abinci da ya riga ya sa a mota. Ai insha Allahu ya ci ta sauka yanzu, Allah ya buɗe idanunsu lafiya. Baban Huda ya sake faɗa Saifullahi da gaba ɗaya ya mutuwa tsaye. Godiya ya shiga ma baban Huda, ganin da gaske ba samarin ta nufa ba. Na gode fa, Allah ya saka muku da aljanna, ya sake faɗi har da ‘yar durƙusawa. Haba injiniya, wannan godiya haka? Ai yi ma kai ne. Ka yi sauri ka isa, na san ƙila yanzu suna buƙatar wannan kayan. It's over 3 hours fa da muka isa. Dan ma da kyar suka karɓe ta ne, ya ce yana taɓo kafaɗin Saif. Jiki na ɓari Saifullah isa tudun wadan. Ko da ya isa Amatullah na barci. Wani sabon ni'ima ya ji ya saukar masa, ganin bai ga kowa daga samar ba. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida maman Huda, dole a shekaru ba za ta girme shi ba. Amma har cikin ransa yake jin rufin asirin da suka masa a matsayin gagarumi. Ga ɗan Lami fa, ka ji muryarsa da ya saki kukan maraba da duniya? Ta ce tana miƙa masa jaririn naɗe cikin zani, babu ko rigar sanyi, sai wata ‘yar shaluluwar riga. Tunanin inda Amatullah ta samo rigar yayi, dan shi dai ya san bai saya ba. Ya sa hannu ya karɓe shi yana kallo. Tsantsar kamar da yaron ya da shi ya sanya shi jin wani iri. Bai sani ba ko haka ne soyayya ɗa da mahaifi da ake faɗi, ko kuma ƙiyayya da yake ma cikin ne ya shafi yaron? Allah ya raya mana Muhammadu Jamu, ya ce yana mai miƙa ma maman Huda. A wajen ya sa waya ya kira baban Sasa. Muhammad Jamu ya iso fa baban Sasa, ya faɗa cikin shaƙiyanci bayan sun gaisa. In yi guɗa ne Saifullahi, ya faɗi cike da murna. Ka taso kawai ka tare shi, amma kuma kar ka shafa masa tsufa. Wallahi bana tunanin za a samu wani a tsatsanka da zai yi kama da kai kamar shi, ya ce yana ƙara leƙa yaron. Baban Sasa ya kasa ɓoye murnarsa. A haka suka yi sallama, ya tashi yana mai dogara sanda zuwa cikin gida. Abin da ya shafa shekaru rabon da ya yi. Nan ya faɗa masa haihuwar, gida ya karaɗe da murna. Saifullahi kuwa sallama yau maman Huda, ya shiga kasuwar tudun wada ya siyo kayan maza, da shawul da kayan sanyi. Ko da ya koma asibitin Amatullah ta farka, har ana shirin sallama su. Suna isa gida maman Huda ta taimaka mata ta wanke Jamu tas, ta sa masa kaya masu kyau cikin wanda Saifullahi ya siyo. Jariri ya shiga bacci cikin kwanciyar hankali. A lokacin ne kuma 'yan samar suka shiga tururuwa, suna shiga da fice. Ga lafiyayyen tuwo da Gogo Mera ta bayar aka kawo mata, ta ci ta hantse. Ku haɗa mata kayan amfaninta mu samu mu wuce bayan la'asar. Kawai ya ji inna Hafsatu ta faɗi. Bai ɓata lokaci ba ya kalle sai na faɗin babu fi inda za ta je, a nan za ta zauna.
Na riga na tanadi wadda za ta taimaka mata yin wanka. Mun yi ciniki har na biya rabi, ya ce yana cijewa. An taɓa haka ne Saifullahi? Haihuwar fara fa. Kuma kwata-kwata Amatullan 19 take bana. Don Allah ka duba dai. Inna Hafsatu ta sake faɗi cikin magiya. Gaskiya mun gama magana da iyayenmu maza, kuma sun amince da tsarin. Ganin yanayin yadda yake magana ya sa ta yin shiru kafin ya kai ga zaginta. A haka suka yi nisir suka tafi ba tare da Amatullah ba. Ko da suka koma Gwaggo Mairo da yadda aka yi, har cikin ranta ta ji babu daɗi. Amma sanin muhimmancin bin umarnin miji ya sa ta ce a bar zancen dawowarta. Gaba ɗaya Saifullahi ba zai ce ga halin da ya shiga ba. Yakan ji wani irin zugi tun daga tafin ƙafarsa har zuwa saman kansa, idan ya tuna da wai shi aka haifa wa ɗa. Ƙanwarsa Asiya ya nema ya bata kuɗi ₦30,000, ta shiga kasuwar Sabon Gari ta haɗo duk abin da ake buƙata na jarirai. Sannan ya ware wasu kuɗaɗen ya ba da aka siyo rago, aka yanka ma Amatullah na ƙauri. Bai gushe ba, sai da ya ɗauko ƙanwar hajiyarsa Inna Jamila don ta zauna da Amatullah. Rana a gaje ya kwanta cikin wata annashuwa, don ko ba komai, ya san ya yi bajinta a gurin baban Sasa. Ya samu ya ɗan wanke kanshi daga baƙin cikin da Amatullah ta ƙunsa masa. Amatullah ko da aka watse aka bata da Inna Jamila, mamaki kuma ya dinga bata. Wai ita ce yau da ɗa, ɗan ma wanda ta yi naƙudarsa ta haifa. In ta fakarci idon Inna Jamila, sai ta tsira wa yaron idanu cikin so da ƙauna. Ta yi ta godiya ga Allah, tana ganin mugun wautarta na amincewa a cire cikin da farko. Ashe dai haihuwa kyauta ce da bawa bai isa ya siyo wa kansa ba. Ta ce a ranta tana mai istighfari na kusan butulce ma Allah a farko. Cikin kwana 2 Saifullahi ya shayar da ita mamaki, don kula sosai yake bata da yaronta. Duk ya fita ya shigo, to zai zo mata da tsaraba. Wani irin rawar jiki yake, musamman idan Inna Jamila na kusa. Ita dai nata ido, ta ciki na ciki kawai. Don kuwa ta tabbatar yana yin komai ne don ganin ido, don ba ƙaunarta yake ba balle abin da ta haifa. Ba za ta taɓa manta yadda ya tsallake bata tana tsaka da naƙuda ba. Zirga-zirgar da yake wajen tabbatar da komai ya zo cikin sauƙi, ya sa gaba ɗaya baya ba a yi shi wata kulawa. Sai dai da ita yake kwana yake tashi a cikin begenta, yana kuma ƙida 'yan ragowar kwanakin da suka rage a bikinsu. Kullum ya ƙirga ya ga saura fiye da kwana 100, sai ya ji ina ma ana fast forwarding a rayuwa. Bayan kwana 3, Amatullah na zaune a bakin gado ta ci adonta cikin wata atamfa. Sun gama rigima da Inna Jamila wacce take yi wa jariri wanka yana mai tsala kuka. Akan Amatullah ba ta son ɗaure cikinta. Ita ko azabar ciwon da take ji saboda ɗinkin da aka mata, ga wani ciwon ciki da take fama da shi, yasa san ba ta son ɗaura cikin. Ana haka Saifullahi ya shigo gaida Inna Jamila kamar yadda ya saba. Kallo ɗaya Amatullah ta masa ta kawar da kai. Ganin ana yi wa jariri wanka ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Yana mai gode wa Allah yau Inna Jamila ba za ta masa gwale-gwalen ɗaukar jaririn ba, ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta. Ita ma Amatullah a dake ta gaishe shi, don gudun kada Inna Jamila ta ɗago jirgin. Bayan sun gama gaisa Saifullahi ya tashi yana shirin fita, Inna Jamila ta tsaye da shi ta hanyar faɗin, ni kuwa Saifullahi, sai na ga zai fi kamar da Amatullah gida. Kaga dai haihuwar fara ce, gashi an mata ɗinki. Yadda take da raki bana jin za ta iya kula da kanta. Saifullahi ya ɗan sosa ƙeya kafin ya ce, ai Inna Jamila kar ki damu, zan kasance mai kula da ita ni da kaina. Ba na son su yi nisa da ni ne ko kaɗan. Ya ƙarasa magana yana yin ƙasa da kai. Cike da takaici Amatullah ke kallonsa. A saninta ba don komai yake gudun komawa ta gida ba, sai gudun kada asirinsa ya tonu. Ita ko Inna Jamila kai ta jinjina kawai tana faɗin, yaran zamani, to ai shi kenan. Samson ya fice, don kar Inna Jamila ma ta sake furta wani abu. Yanzu ina haka za ku bar ni da shi? Wallahi babu abin da zai min. Yaya Saifullahi macijin sarika noƙe ne. Kul! Inna Jamila ta katse ta cikin tsawatarwa, ta ƙara da faɗin, kan na sake ji. Ku yaran zamani san ba ku da godiyar Allah. Ki duba yadda yaron ne yake ta hidima Amatullah. Tsabagen rashin godiyar Allah ki kira shi macijin sarika noƙe? Wallahi dai hidiman nan da kika ga yana yi ta ida ne. La ha'ila, cewar Inna Jamila tana mai jinjina kai. Bata gushe ba ta ƙara da baki da godiyar Allah ‘yan nan. To ko duk wanda bai gode wa Allah ba, ba ya ƙi gode wa azabar shi ba. Sai Amatullah ta yi shiru, a ranta kuwa faɗi take, ai shi kenan. Duran da ya kashe ni kwa gane. Haka Inna Jamila ta ƙare wankan jinjiri tana mita, har Amatullah ta yi da na sanin lafazin da ta yi, saboda tsabar mita Inna Jamila. Wannan yana ɗaya daga cikin irin kurakuran da iyayenmu ke yi wani lokacin. Yarinya za ta kawo matsalarta ta gidan aure. Ba za a tsaya a bincika, a bibiya, don a yi wa tufka hanci da wuri ba, sai a dinga gwasale ta a ce ba ta da haƙuri.
Ƙarshe kuma sai abu ya zo ya ɓaci, wata hatta mutu ma ba a san me ya faru ba. Gaskiya yana da kyau iyaye mu dinga duba. Duk lokacin da mata ko miji suka kawo matsalarsu, kamata ya a zauna a yi balansin, a bincika, a ga menene matsalar, a yi saurin gyara ta tun kafin ta yi zurfin da za a yi da na sani. Don lallai Saifullah yana cutar da Amatullah. Shin koya za a ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.